وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين والمقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya amince rayuwar ta kawo yau wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Shi ne yammaci na 6 ga watan 2 na Musulunci. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 1446. Ya ke zama yau 10 ga watan 8 na kalanda miladin Annabi sallallahu alaihi 2024, in hakan ya tabbata. Ci gaba da karatu mu kamar da muka saba irin wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Quba, wanda ya cikin Dutsen Alhaji a yankin Abuja. In ba manta ba, littafin da muke karanta irin wannan yammaci shine littafin da ake kira da suna Sharhu Sunna na Imam Bukhari. Kuma a nan rubutun da ke cikin littafi na shafi na 60 daidai. Haka ne ko? Na'am. Za mu tashi daidai gabar da mana ya ce annasu lamma yarawna alatan daqiqatan yata'ajjabuna min hadhihi as-sina'ati wa hadha as-sani'. Shi ne ko? To kar a manta da silalar karatu. Ana magana ne dangane da abubuwa guda biyu: sunayen Allah da sifofin Allah. ‘Yan shishigi, ‘yan ƙetare iyaka, ‘yan guluwi suna canza sunan Allah, su yi tunaninsu su saka su ce shi ya dace a ce ma Allah. Haka suna canza sifar Allah, su yi tunaninsu ce shi ya dace a kira Allah da wani irin wannan sifa. Wannan shishigi ne. Ka faɗi Allah da irin sunan da ya faɗa wa kanshi ko irin sunan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa wa Allah, to faɗi Allah da wannan. Domin shi manzon Allah ya fi kowa sanin Allah. To, wannan shi ne silalar karatu. To, a nan wurin sai malam ke cewa annasu, kaga mutane, lamma yarawna alatan daqiqatan, yayin da suke kallo, ya rauna, suke ganin alatan, kayayyaki, ala. In an ce ala, kaya kowane iri, ala. Da kowane kaya to akwai abin da ake yi da shi. Duk wani abin halitta da gani bisa bayan ƙasa, to akwai amfanin da ake yi da shi. Ko ma ne, ko tiramol ne, ko wiwi ce, ai akwai amfanin da ake yi da ita. Ko ma ne ne, akwai amfanin da ake yi da shi. Ana kiran shi da suna ala. Lamma yarawna alatan daqiqatan, lokacin da suka kayayyaki daqiqatan, wato ta yanzu, kayayyaki na yanzu, ma'ana na zamani, kayayyakin zamani kala-kala, kullum sai kaga an yi wannan, gobe kaga an canza an yi wannan, jibi ka canza, a canza a yi wannan, ga yanan kala kala kana gani. Abinda baka taba gani ba ka je ka gani shi. Da yadda suka ga irin wannan, ya ta'ajjabuna, za su riƙa yin mamaki. An gane? Da kaga abin da baka taba gani ba sai ka riƙa kallon shi kana ci kai, amma wannan abu akwai ban mamaki, ba a gani. To ɗabi'a mutane kenan ko? Min hadhihi sina'a, game da wannan aiki, wannan aikin da kaga ai aiki ne. Duk abin da ka gani ya baka mamaki ai aiki ne, kuma kai ka san akwai wanda ya aikin. To shine as-sina'a. Za ka yi mamaki ga wannan sana'ar da aka yi, as-sina'a, sana'ar da aka yi, yadda aka yi wannan abu. Wa hadha sani'i, da kuma wannan wanda ya yi wannan abu, ai za ka yi mamaki. Wannan ba abubuwan da zamani kenan, abubuwa da zamani ga sunan kala kala, su fa kenan. Dan ana misalta mana ne don hankalinmu ya dawo. Wa hiya qit'atun sagiratun. To duk da haka.
Duk da mamakin da kake ga wannan abu da aka ƙirƙiro aka yi shi, wanda ya yi shi ya yi hikima, duk wannan mamakin da kake yi, wa hiqidatu, wani yanki ne kawai, sagirtu, ɗan ƙanƙani, wani yanki ne ɗan kaɗan. Fahimtu ne? Fa kaifa bil kauni kullihi alladhi la yatakhallafu? Man alladhi yamitu? In dai har ka gane wancan misalin da aka yi maka da abubuwa na zamani da ake kirkirowa a nan, to fa kaifa, me za ka ce, bil kauni, game da samar da abaiban duniya gaba ɗaya, itace, ruwa, da duk abin da za ka gani bisa duniya? Me za ka ce game da wannan? Ka kalli tsuntsu yana tahiya sama, bai jingina da komai ba, kuma tafiya yake yi. Wane ne riƙe shi? To wanda ya irin wannan halitta, ya irin wannan tsuntsun, gashi na tafiya. Ka kalli jirgi ke tashi sama, jirgi injin ne. Ai ka ga yana cikin wa'ancan abubuwan da zaka aka kirkira na zamani ko? To me za ka ce game da abaiban duniya kullihi, gaba ɗayansu, allazi, wanda la ya takhallafu, wanda baya saba, bai canzawa, haka nan yake, yadda ka gan shi haka yake? Me za ka ce game da shi? Man alladhi yamidduhu, wane ne wanda ya miƙar da waɗannan abaiban ƙasa? Ka kalli ƙasa, kalli duwatsu. In ka je kan wani dutsen, sai ka ga wani ɗan ƙaramin dutse ƙanƙani an saka shi tsakiya haka, ƙasa babban dutse, sama kuma ɗan ƙanƙani haka, ɗan mulmulalle, sai haka wani ƙaton dutse a sama wannan ɗan ƙarami yake. Wane ne ya yi wannan halitta? Kai ka san sanda aka yi shi aka ɗora shi wurin? Allah kawai ya sani, shi kaɗai ya sani. Yawwa, wane ne wanda yake miƙe wannan abu, ya yi shi miƙaƙƙen shi, ya shi zai kyau yadda kake buƙatar shi? Wa man alladhi yasunu, kuma wane ne yake tsare da shi, ya kiyaye shi, ya tsara abun? A sau tsarewa, a tsare, a kula da abu, baya gudu, baya rushewa, a yana nan inda yake tun da aka yi duniya. Wancan zuma haka yake tun da aka yi duniya, yadda ka gan shi nan haka da yake, bai canza ba, bai kuma kusa daga inda yake ba, haka ne haka. Wannan duka ga Alhaji. To duka na son a gwada, a tattaro hankulan mu ne a gwada mana girman Allah, dan kan mu canza komai na shi. Man alladhi yasunu hadha al-kawn kullu, wane ne wanda yake tsara waɗannan halittun na duniya gaba ɗaya, yake kiyaye su, yake ba su kariya gaba ɗayansu? Wala ya tagayyaru, ba sa canzawa gaba ɗayansu, haka nan suke. Wane ne wannan? Wane ne wannan? Wala takhallafu, kuma ba sa, wato ba sa canzawa har yanzu. Wala takhallafu, ba sa jirkitawa, ko kuma a ce sun jinkirta ga sadda Allah yake son su zama haka nan ɗin. Wane ne ya isa? Wala yuqassiru fihi shay'un, ba abun da zai, babu wani abu da zai rage wani abu daga cikin waɗannan abun da Allah ya halitta, babu shi. In an ce aka, wane ne wanda ya wannan? Wane ne wannan? Huwa Allahu jalla wa ala, shine Allah mai girma da ɗaukaka, shine wanda yake da wannan aiki. Jama'a, mun gane wannan tauhidi ne tsantsa, tauhidi ne tsantsa. Hadhihi al-makhluqat, wa'annan abaiban halitta, as-saghiru minha wal kabir, ƙarami daga cikin abaiban halitta da kuma babba, gaba ɗayansu. Man alladhi yajlubu laha al-arzaq, wane ne wanda yake jawo masu arziki? Duk halittun da ka gani bisa duniya gaba ɗayansu, da ƙarami da babba, wa ke kawo mashi arziki? Wane ne yake jawo mashi arziki ya zo gare shi? Makhluqatun ha'ilatun, abaiban halitta da suke manya-manya, ha'ila manya, Shirga shirga. Man alladhi awjada laha arrizq? Wani ne ke samun mata arziki? Manya manyan halittu bisa bayan duniya, wani ne yake sama masu arziki? Kawai sai ka ce Allah. Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ba wata dabba da take tafiya bisa bayan ƙasa sai face abincinta, arzikinta yana wurin Allah. In ka samu, to sannan ne Allah ya ga dama ya baka. In kaga baka samu ba, to kaka zargi kowa, Allah ne bai ga damar ya baka ba kawai. Dan haka ma ne tambaya ce: man alladhi awjada laha arrizqa? Wani ne ke samun mata da arziki? Kullun bi hasabi halihi, kuma kowa kwatancin halin shi sai Allah ya bashi, kwatancin halin shi. Hatta mu nan mutane, yanayin halayen mu sai Allah ya ba mu haka nan. In kai mugu ne, sai Allah ya baka daidai muguntarka. In kai na kirki ne, sai Allah ya baka daidai kirkinka. Kuma wannan haka take ko lahira ka je rana shiga aljanna, haka nan take. Aljanna ka ita ta wannan, aljanna ta ita ta wancan, aljanna wancan ita ta wancan, haka nan abu ne. Kowa Allah yana bashi bi hasbi hali, kwatancin halin shi. To wane ne wanda yake yin wannan aikin? Huwa Allah jalla wa ala, shine Allah mai girma da ɗaukaka, shine wanda yake wannan aiki. Fal wajibu yani alaina, fal wajibu alaina an nusallima lima jaa anillahi. Mu miƙa wuya kawai, abin da an wajibi gare mu, mu miƙa wuya kawai ga abin da ya zo daga Allah. Ai mun gane shi ko? An nusallima, mu miƙa wuya, ba mu yi sallama ba, mu miƙa wuya lima jaa, ga abin nan da ya zo anillahi, daga Allah, li'annahu, domin shi Allah madaukin sarki, a'lamu bi nafsihi, shi ya san kanshi. Allah shi ya san kanshi. Karka ce shi ne mafi sanin kanshi, domin a'lamu aka ce ko? A'lamu, Allahu a'lamu, sai a ce Allah shi ne mafi sani. Wai wasu haka suke fasara, Allah shi ne mafi sani. To kenan akwai yawwa, an gane Hausa a Allah shi adda sani kawai, Allah shi adda sani kawai shi.
Allah shi ke da sani.
Ish, to shi kenan, ai duk abu da ne. Allah shi adda sani ko Allah shi ke da sani. In na ce Allah shi adda sani, yanzu ba gane ba? Wasu sun gane, wasu kan ba su gane ba. Amma na ce Allah shi ke da sani.
Wasu na cewa Allah shi ya bawa kanshi sani.
To da an ƙaro ne, ai Hausa ce ake son a jinjina a ciki, wacce ta yi nauyi. To sai ka samu wanda ya san Allah shi ke da sani. In an ce Allah shi da sani, bai san abin da aka ce ba. Amma wanda ya san ana ce Allah shi da sani, sai kaga ya san wannan kuma ya san wancan. Riba ne. فالواجب أن نسلم لما جاء عن الله لأنه تعالى أعلم بنفسه. Domin shi Allah wanda sarki shi ne shi ya san kanshi, shi ya san kanshi. Wa nusallimu lima ja'a an rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma miƙa wuya ga abin nan da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya zo shi. Li'anna rasula, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'lamul khalqi bi rabbih subhanahu wa ta'ala, shine mafi sanin halittu game da Allah, shine wanda ya fi halittu gaba ɗaya sanin Allah. An gane Hausa ya ko? Ya fi kowa sanin Allah. Wala na'tarida, kar mu yadda mu kau da kai game da haka, kar mu yadda mu tsallake wannan. Wala natadakhal bi uqulina, Kar mu yi shishigi. At-tadakhulu, shiga sha'anin da ba naka ba, shine tadakhul. Ga yadda Allah ya kira kanshi da suna, kai kuma ka canza ka ce kaza. Ga yadda Allah ya ce masifar shi shine as-sami'u, kuma shine al-alimu, kuma shine al-basiru, sai ka canza waɗannan sifofin ka bashi wata sifa daban. Wai in ka ce as-sami'u, mai ji, bai ka sifa ta shi da mutum, ya za ka ce haka? A sai dai su bashi wata ma'ana daban. An gane abin da ake nufi? To kar mu shishigi bi uqulina, da hankulan da tunanin hankalin mu wuce iyaka mu faɗi abin da Allah ba shi ya faɗi ba, ko mu faɗi abin da ba manzon Allah ya faɗi ba. Bi uqulina, da ƙwaƙwalenmu, ko ka ce da hankulanmu, wa afkarina, da tunaninmu. Al-afkar tunani, al-akal kuma hankali ko na. To kar mu yadda mu shishigi. Fala munafata baina kauni, duk da haka ba munafatu. Me munafatu? Annafi. Ai an san annafi ko? To fala munafata, babu korewa, baina kauni, tsakanin kasancewa shi Allah ya alamu sirra, ya san abin da yake asiri ne gare ka, tattaunawa ka tsakanin da wancan, tsakaninka da wancan, asirinka da wancan, kuma wane ne, wa akhfa, da kuma abin da yake cikin zuciyarka, abin da yake koye kenan, ba wanda ya ji a yana da cikin zuciya ka kulle. To kasancewa Allah mafi sarki shi ne mafi sanin kanshi da kanshi. Kusan Allah ya fi kowa sanin Allah. Aka yi mana kashe da kar mu yadda mu shishigi, kar mu wuce iyaka da ƙwaƙwalenmu da tunaninmu, kar mu yadda mu wuce iyaka. Wannan duka baya kore a ce shi Allah shi ya san asirin bayan shi gaba ɗaya, kuma shi ya san ɓoyayyensu gaba ɗaya. Baya kore haka. Wa huwa ala arshi istawa. Wannan duka bai kore a ce yana saman al'arshin shi. Jama'a, kun gane abin da ake nufi kuwa? A ce a can gidan Allah ya san me suke tattaunawa, a can gidan Allah ya san me suke cewa, a can ofis ɗin Allah ya san me suke aikatawa, a Najeriya Allah ya san me ake yi, Ghana Allah ya san me ake yi, duk ƙasashen duniya Allah ya san me ake yi. To yin haka ɗin baya kore a ce Allah ya daidaita a kan al'arshi, baya kore haka. Jama'a, mun gane wannan tauhidin? Yawwa. Wa qawluhu, da kuma yadda Allah ke cewa wa ilmuhu bi kulli makanin. Qawluhu, magana Imam Barbahari kenan. Wa ilmu, ilimin Allah, bi kulli makanin, a ko'ina akwai ilimin Allah. Duk inda ka sani da inda baka sani ba, akwai ilimin Allah. Allah ya san me yake yi wurin. Wala yakhlu min ilmihi makanun bi ghairi makanin. Jama'a, mun gane abin da ke ni? Wato ilimin Allah bai keɓanta ga wani wuri a ce ban da wani wuri. A'a, Allah ya wuce. An gane ma'anar wala ya khalu min ilmihi makanun, ba wani wuri da za a ce a wannan wurin an cire shi daga ilimin Allah, baya cikin ilimin Allah, babu haka. Ilmu bi kulli makanin, ilimin Allah ya sadu da ko'ina, ya shiga kowane gurbi, kowace ma'aikata. Ai duk abin da suke yi Allah ya sani, yana sane da shi. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Haka ne ko? Inna Allah, shi Allah mulkin sarki, la yakhfa alayhi shay'un, ba wani abu da ke boyuwa ga Allah a ce Allah bai gan shi ba.
Fil ardi, a cikin duhun ƙasa ne, can ƙarƙashin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sammai ne gaba ɗaya, ba abun da ke koyi ma Allah tabaraka ta'ala. Domin me? Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, shine wanda ya suranta ku, ya sawwara ku a cikin cikin mahaifa yadda ya ga dama. Kaifa yasha'u, yadda ya ga dama. Ba ka ganin wani sai a shi babu hannuwa, wani kuma a shi babu ƙafafuwa, wani gundungulin jikin kawai ake haihuwa. Kaifa yasha'u, yadda ya ga dama. Wani ya mai katon hanci, wani ya mai ɗan kaɗan, wani ma a shi babu hancin, wani a shi babu lamba gaba ɗaya. Kaifa yasha'u, yadda wani a haife shi fari tas, fari kamar Balarabe, ko baka fata ya haife shi. Wani a haife shi baki ƙirin dilin dilin kamar ɗan duniya. Duka kaifa yasha'u, yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u, ya sawwara ko suranta ku a cikin mahaifa yadda ya ga dama. La ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta kawo abauta mashi sai shi Allah, sai shi kadai. Huwa al-azizul hakim, shi al-aziz mabuwayi, al-hakim wani wanda ya iya komai. Labarin ba ne ya tsaya ba wannan ayoyi. Wa ya'lam ma fil barri wal bahri, Allah ya san abin da yake cikin gulabe da abin da yake cikin tudu. An san gulbi ko teku, duk inda ruwa yake ai akwai halittu a cikin ruwa. To Allah ya san wace irin halitta ce a cikin ruwa. Tabbas tabbas an tabbatar da halittun da ke cikin ruwa sun yi na tudu yawa. Dibi yawan mutane, to amma halitta da ke cikin ruwa ta hita tudu yawa. Domin aka fito da wata halitta cikin ruwa, sai ka ƙafafunta ba ka iya ƙirga su, kuma cikin ruwa take rayuwa, ba tudu. In aka aje ta tudu mutuwa ta. To duka Allah ya san. Wa ya'lamu ma fil barri, Allah ya san halittun da ke tudu, wal bahri, da halittun da ke ƙarƙashin kogi gaba ɗaya su. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganyen icce da zai faɗo, alwarqa, ganyen icce da zai faɗo ƙasa. Ka san icce komin inuwar da gare shi, a hankali wata rana sai ka ganyen yana ja, yana ɓallewa, yana faɗowa. To faɗowar da wannan ganyen yayi, Allah yana sane da sanda ya faɗo. Yanzu kana iya ƙirga ganye nawa ke faɗo cikin minti ɗaya? Wannan iccen da wancan iccen da wancan iccen da wancan da wancan da wancan, duka a lokaci guda sai ganyaye su tsinke su faɗo. To duka Allah yana sane da sanda su faɗo. Bal kowane ganye ma mala'ika yana biye da shi ya ajiye shi inda yake. Da haka mu girmama Allah. Wa ya'lam ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, sifati Allah yana sanar da ita. Wala habbatin, ko wata ƙwaya, habba, ƙwaya, fi zulumatil ardi, a cikin duhun ƙasa, can tana cikin duhun ƙasa, amma Allah yana sanar da ita. Ƙwayan nan tana tsiro ko ba ta tsiro, Allah yana sanar da ita, yana kallon ta a cikin duhun ƙasa, yana ganin ta. Ai huwal basiru ko yana ganin wannan ƙwayan. Wala rabi, ƙwayan nan ɗan ya ce, wala ya bisin, ko busassa ce, ke ƙasassa ta bushe kam, dukkaninsu illa fi kitabin mubin, sai face suna cikin allon Allah, suna nan cikin allon, sunaye suna nan cikin allon Allah tabaraka. Kitabin mubin kenan, lawul mahfuz, shi a kitabun mubin. To jama'a, mun ji ayoyin nan ko? Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Duka wa huwa alladhi, shi Allah shine wanda Ya tawaffakum bil layli, yake kashe ku cikin dare, yani bin naw la bi haqiqatil maut. Amma Allah ya ga dama ba sai haqiqatul maut ta tabbata daga nan ba. To Allah shine wanda yake kashe ku cikin dare, ma'ana ya sanya muku bacci a duk abin da ake ba ku sani. Kuma wa ya'lam ma jarahtum bin nahar, yana sane da abinda jarahatun kasabtum, ra'aytum ma kasabtum, shine ma jarahatun, abinda kuke tattarowa kuke samu. An je kasuwa an yi hidima da rana, an samu duk abin da ya kamata a samu, an saka a ciki, an sayi abinci, an ci, an kushi, yanzu an je za a kwanta. To Allah shine ya san abin da kuka tattara da rana, kuka samu, kuka kai banki kuka aje, da daddare kuma ya kashe ku. In ya ga dama daga nan kun tafi kenan, in kuma ya ga dama da safe ta da safe ya rayar da ku da safe. Thumma yab'athukum fihi, sannan Allah ya tada ku daga dare, ya tada ku daga dare. Liyuqba ajalun musamma, don Allah ya cika maku, ya hukunta maku lokaci wanda ya ambata maku. Ana kwana ana tashi, a kwana a tashi, safiya ta yi, wani an kwana lafiya a lafiya da alhamdulillah, to masha Allah. Gobe ma a kwana a tashi da safe, wani an kwana lafiya lafiya, wata ran za a kwana amma ba za a tashi ba. Wata ran za a kwana da safe ba za ka ga mutum ba kai sa an wuce daga wannan kwana, an wuce, ba sauran kuma wani kwana a duniya. Mutum ya gama kwanakin shi. Shine Allah yana kashe ku da daddare kuma ya tashe ku da safe, ya ba ku dama ku samu dukiya. Duka wannan Allah yana ƙyale ku ne liyuqba ajalun musamma, don Allah ya hukunta maku lokacin da ya sa maku. Kowa yana da lokacin da ya sa mashi. Walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To ajalun musamma ke, Allah bai saurara in lokaci. Thumma ilayhi marji'ukum, sannan makomar kowa tana wajen Allah, gare shi za a koma gaba ɗaya. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum takhtalifu, bima kuntum ta'malun, sannan Allah ya ba ku labarin abin da kuka kasance ko aikata a can duniya. Allah ya ba ku labarin duk ya zai ba ku labarin abin da kuka yi. In mun yi mugunta a rayuwar duniya, Allah zai ba mu labarin muguntar da muka yi. Wanda ya sa bindiga ya halbe ɗan zanga-zanga har ya mutu, ranar kiyama za ka ba Allah labari, sai Allah zai baka labarin abin da kai akan hanya ka halbe ɗan zanga-zanga. Dukiyar ƙasa da aka raba a tsakanin ku kuka cinye duka, Allah zai ba ku labarin, ai na ba da dukiya a lokacin da kake mulki, amma kuma kun raba da kai da wane da wane da wane da wane duka. Sai ma Allah ya ƙirga mutum sunayen mutane, da kai da wane da wane da wane da wane, kun raba kun cinye, kuma mutane suna mutuwa da yau. Duka sai Allah ya ba ku labarin wannan. Haka ya hattara. Marji'ukum ila Allah, makomar ne tana wajen Allah. Kowa zai tashi gaban Allah, Allah ya bashi labarin abu. Kila kai ka manta, ahsahu Allah wa nasuhu, Allah ya kiyaye abun, ya tsara abun, yana nan tunani ga Allah. Allah ba su manta shi mantuwa. To kai kau ka riga ka manta. An sha daɗin duniya, an sha daɗin duniya. To sannan kuma ido ya daina fata, tun ya ce Allah na dai ka mai da ni duniya awa ɗaya tal, sa'atan, awa ɗaya tal, in gyara abubuwan da dai. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake yi. Ko ka gyara ba mu yahi maka. Wallahi ko ya gyara ba mu yahi shi. Eh, to Allah ma yana yahewa, ba sai mun yahe ba. Ko ya gyara ba mu yahewa, wallahi ba mu yahewa, sai ya biya mu haƙoƙan mu. Ai a suratul Baqara Allah cewa in an maka ba ka iya yahewa, kai ni karama daidai abin da aka yi maka ko. To fa ake mu ma uqiftum bi.
Shikenan. Saboda haka ya fiye tana bakinmu ko ba za mu yaƙar ba. Allah ka ɓalɓalo mana haƙoƙan. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani bawa naka a wannan ƙasai da yake bisa gadon mulki ko yake gefen gadon mulki, amma yana ba masu mulki kariya da taimako na tunani, na ƙwaƙwalwa da sauransu, domin su takura ma 'yan Najeriya, 'yan Najeriya su shiga mawuyacin hali, a sha wahala, a mutu da yunwa, talauci ya mutane yawa. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda yake da irin wannan halin, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gaugawa kusa da shi. Allah ka jefo shi ƙasa ya bashi. Allah ka halakan muna da shi. Ya Allah, wanda yake da bakin cewa a bari amma ya ƙi cewa a bari saboda ɗan cefanen da yake samu, shi ma muna addu'a gare shi. Ya Allah, ka halaka muna da shi. Allah ka halaka muna da shi, domin wahala ta kai wahala jama'a, abubuwan sun kai inda suka kai. Mu je gaba ko? Taqumuna minan naumi, ai kuna falkawa daga bacci. Man allazi anamakum bil awwal, wane ne wanda ya saka maku bacci farkon dare din? Wa man allazi ayqazakum, wane ne wanda ya farkar da ku da safe? Wane ne shi? In kana da amsa sai ka ce huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah mai girma da ɗaukaka. Falau fakkarta ya akhi, falau fakkarta, da dai ka zan mai tunani, fi hadal kauni, a cikin waɗannan kasantattu din, a cikin waɗannan halittu din, ladallaka hadha ala azamatillahi, wallahi da tunaninka ya nuna maka girman Allah tabaraka wa ta'ala, inda kana tunani. Jama'a mun gane? Wa sallamta lillahi azza wa jalla, kuma da ka miƙa wuya zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Law ta'ammalta fi kalamin rasul sallallahu alaihi wa sallama wa ma akhbara bihi min al-hawadith al-madiya wal mustaqbala allati tati kama akhbara sallallahu alaihi wa sallama, man alladhi dallahu ala hadha? ماذا تقول؟ هو الله عز وجل جل وعلا. نعم. Malaki cewa law ta'ammalta, at-ta'ammul huna lura. Jama'a mun gane? Law ta'ammalta, da ka lura. Jama'a gane abu da aka fasara shi? Fi kalamin rasuli, a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma akhbara bihi, da abin da ya ba da labari da shi, min al-hawadith al-madiya, daga wato fararrun abubuwa da suka wuce. Akwai Annabi Sulaiman, manzon Allah ya ba da labarin mulkin shi, haka ne ko? Akwai gwagwarmayar Annabi Musa da Fir'auna, manzon Allah ya ba da labarin wa'annan abubuwa ko? Sannan da sauran annabawa, jirgin Annabi Nuhu da duk abubuwan da suka riga suka wuce gaba ɗaya, manzon Allah ya ba da labari kansu, haka ne ko? Shine almadiya wal mustaqbala, da kuma labarin da ya bamu ga abin da zai zo nan gaba, yana nan zuwa. Daga ciki akwai dawo Annabi Isa, ya ba mu labari kan ko Annabi Isa zai dawo, zai dawo a matsayin annabi? A matsayin mabi zai dawo. Akwai wuta, zuwa da biya mamu labari, akwai aljanna, akwai sirati, akwai tsayawa gaban Allah, akwai tambayoyin mala'iku cikin kabari, duk ya ba mu labari ko? Akwai ya jujo ma duka. Kaga duk abin da zai zo nan gaba ya ba mu labari kan shi. To da ka lura da duk waɗannan abubuwan, allati wadda tati take zuwa, kama aka bar sallallahu alaihi kamar yadda manzon Allah ya ba da labari kanta, inda ka lura ka yi tunani mai kyau, Man alladhi dallahu sallallahu alaihi wasallam, man alladhi dallahu, hudin nan nawa ne? Na manzon Allah. Wane ne wanda ya shiryar da manzon Allah ala hadha, akan wannan abubuwan? Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana, wane ne duka wanda ya gaya wa manzon Allah waɗannan abubuwan? Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun gane abin da ake nufi? Kaga kenan kakkai ƙirƙira, kar ka yadda ka kawo wani abu ka saka. Addini ya riga ya cika. Kar ka yadda ka sanya wani tawili na daban wanda ba sahabbai ne suka zo da shi ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in an tambaye ka man alladhi dallahu ala hadha, wani ne ya shiryar da manzon Allah akan waɗannan abubuwan da ya ba da labari, wani ne ya gaya mashi su? Sai ka ce huwa Allahu jalla wa ala. Wanda ya gaya mashi shine Allah mai girma da ɗaukaka. To wa huwa alladhi, shine wanda auha ilaihi, yake aike zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ne, shine wanda yake aike zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laisa huwa min indihi, ai abun nan duk da ya faɗi, wanda ya riga ya wuce da wanda zai zo nan gaba, ba daga kan shi ne ba shi ya faɗi kawai ƙirƙirar kan shi ba. A la yantiqu anil hawa, la yantiqu anil hawa, baya magana son zuciya shi kawai. In huwa illa wahyu yuha, sai an bai wahayi, sai an yi mashi sako. Don haka ba da kan shi ne ya kirkiro ya faɗa ba. Don mun gane, wa inna ma huwa min indillah, kadai abun daga Allah yake. Allah ne yake aiko Jibril ya zo ya gaya mashi kuma ya sauka. Law nazzalta al ahaditha ala al waqa'i, da za ka saukar da hadisan manzon sallallahu ka dora su akan abubuwan da suke wanzuwa, suke aukuwa bisa wannan duniya din, da za ka ɗauko hadisan shi ka ɗora a duk abubuwan da ke aukuwa bisa wannan duniya din, fa innaka tata'ajjab, tabbas za ka yi mamaki. Tata'ajjab, za ka yi mamaki. Duk wani abu da yake faruwa a yau, manzon Allah ya riga ya bayani shi, ya riga ya bayani. Duk wannan wahalar da muke a yau, manzon Allah ya riga ya bayani kanta duka, babu guda wanda aka tsallake. Kuma duniya ba ta karewa sai face duk abin da manzon Allah ya karanta gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya an taho da shi gaba ɗaya duka an kai ƙarshe, sannan duniya ta kare. Da haka wannan tsari ne na Allah, mu koma ga Allah kawai, mu ci gaba da istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu tsira ranar kiyama. الرسول صلى الله عليه وسلم يذكر لنا من سير الأنبياء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, الرسول صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam يذكر لنا شيئا كثيرا. لما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم يذكر لنا الشيء الكثير. An gan shi? Yawwa, sai an yi ƙoƙari a gano shi. Na koma zaure. الرسول صلى الله عليه وسلم، من ظن mai tsira da amincin Allah, ya kurna, ya ambata mana ashai alkasir, abubuwa masu ɗimbin yawa. Sai ka koma min siyarin anbiya'i, na tarihin annabawa, sira kenan ko, wal umami, da kuma al'ummu daban-daban da suka gabata, duk ya ba mu labari. Ai shi ne muka faɗa can baya ko? Ma anna asrahu, tare da cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutaakhirun, daga baya ya zo. Kai, kun gane ko? Dan haka mai ishirin yake cewa waja'a akhiran sabiqan man taqaddama. Ya zo daga ƙarshe amma ya wuce da waɗanda suka gabace shi. Ko lahira aka alƙiyama za ta tashi, ai Sai gare shi za a koma, duk gaba shi za a faɗi. Saboda haka inda mun fahimta, waja'a akhiran sabiqan man taqaddama, ya zo da ƙarshe amma ya rigayi waɗanda suka riga shi. Mun gan shi ko? Shine ma asrahu mutaakhirun, tare da cewa zamanin shi ya zo daga baya, zamanin manzon Allah ya zo daga baya. Duk sai da aka yi annabawa ba su ɗimbin yawa, duk suka wuce, suka yi da zamanin suka wuce, sannan shi ya zo daga ƙarshe. Man alladhi atla'ahu ala hadha, wane ne wanda ya tsinkayar da shi waɗannan abubuwan da muka faɗa? Ka ga amsar can gaba ko? Huwa Allah jalla wa ala, wanda ya gaya mashi waɗannan abubuwan alƙur'anance shine Allah mai girma da buwaya, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ma da ya ce fa hada, kaga wannan dalilun ala anna rasul, annahu rasul, yana nuna maka cewa tabbas shi manzo ne. Dalilin ko sai an fasara shi, wani dalili ne, wata hujja ce da za a gane ala annahu, bisa cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasulun, manzo ne. An gane ko? Min indillahi, daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha alquran alazim, wannan alqur'ani mai girma, la yumkinu an yatiya bihi min indi ghairi llahi, bai yiwuwa ya zo a ce ya zo da shi daga wani Allah, a sai dai daga Allah tabaraka wa ta'ala. Haka ne ko? قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce masu, ka ce ma duk masu tambayar ka, dan sai an mishi tambaya sannan a sauko mishi da amsa. Ka ce masu, la in ijtama'at al-insu wal jinn, da mutane da aljanu za su haɗu wuri guda, ala an yatu bi mithli hadha al-qur'an, suna ba kansu tallafi da taimako na tunani da komai da komai, da iya larabci da balaga da mantiki da komai da komai, sun haɗu ne ala an yatu bi mithli hadha al-qur'an, su zo da misalin wannan alqur'ani, kwatancin wannan alqur'ani. Allah yake yanke hukunci, la ya tura mithlihi, wallahi har abada ba su iya zuwa da misalin wannan alqur'ani. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su yana taimaka ma sashi, bayan za a yi su zo da misalin wannan alqur'ani ne. Bal walau ayatan, ko aya fara guda ba su yawa ko kan ko Musailamatul Kazzab da ya ce shi ma ana mashi wahayi, ai in ya karanto zaka ji ma abun ba daɗin ji, ba daɗin ji. Saboda haka duk ƙarya ce. Huwa min kalamin lahi, to shi alqur'ani ba min kalamin lahi, yana daga cikin maganganun Allah jalla wa ala, mai girma da ɗaukaka. Wa innamar rasulu, lallai lamarin ke shi manzon Allah sallallahu muballighu, mai isar da sako ne kawai, anillahi, daga Allah jalla wa ala, mai girma da ɗaukaka. Wa uhiya ilayya hadha alquran li'undhirakum bihi wa man balagha. Haka ne ko? Allah yake cewa uhiya hadha alquran, uhiya ilayya hadha alquran, an aiko mani wannan alqur'ani, an aiko manzo Allah wannan alqur'ani ba dan in yi wasa da shi ba, ba dan in kalle shi kawai ba, li unzirakum bihi, dan in maku wa'azi da shi, dan in maku gargaɗi da shi alqur'ani, wa man balaga, da kuma duk wanda ya isa gare shi, duk wanda ya kai wa shi ma ya samu gargaɗi. Yanzu manzon Allah yana duniya, Baya duniya, baya duniya, amma shi aka ba wannan Alƙur'ani. To yanzu baya duniya shekara mai yawa da ba ne shi duniya, amma ga shi ya zo gare mu, kuma waɗanda za su zo nan gaba su ma za su tarar da Alƙur'ani ya bar ɓacewa, ya bar lalacewa, ya bar wato tsufa, yana nan sabon shi fil har duniya ta ƙare. Alƙur'ani har duniya ta ƙare. Fa huwa muballighun, manzon sallam mai isarwa ne, anillahi, daga Allah azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka, mai isar da saƙo ne zuwa ga bayin Allah daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamata mu tsaya nan ko? Na. To mu yi haƙuri mu tsaya nan wurin, sai Allah ya kai lokaci da gaba. Na.
Iya nan ne.
Eh? Ban ji ba.
Shi wannan karatun iya nan ne.
To, mu ɗan ƙara gaba ko? Ɗan ƙara gaba. قال المؤلف رحمه الله: ولا يقول في صفات الرب تعالى كيف ولما إلا شاك في الله تبارك وتعالى. قال المؤلف، إمام البربهاري، الله شكارا مسا رحمة، yake cewa wala yaqulu fi sifatir rabbi, ba wanda ke shiga ya yi magana a cikin sifofin Allah maɗaukin sarki ya ce kaifa, yaya sifar Allah take? In an ce yana ji, ya yake, ya Allah yake ji? In an ce yana gani, ya yake gani? Wani irin gani yake da shi? Wani irin ji yake yi shi Allah? A'a. To ba mai cewa wani irin ji yake yi, wani irin gani yake yi. Walima, kuma dan mene ne Allah yake ji, dan mene ne Allah ke gani? Ba mai faɗin haka na jama'a illa shakkun fillahi, sai wanda yake shakka game da Allah, yake shakka game da sa cewa akwai Allah, sai mai shakka. Jama'a kun gane? Tabaraka ta'ala, ai sharhi ko la yus'alu anil kayfiyya, ba a yin tambaya game da kaifiyar sifar Allah, yaya sifar Allah ke, ba a tambaya. Wala yus'alu, ba a yin tambaya anil ta'lili, game da ƙila ƙila, ai ƙila kaza ne, ƙila kaza ne, ƙila kaza ne, ƙila kaza ne, ta'lil kenan. Lima qala kaza, don menene Allah ya ce kaza, me yasa Allah ya yi kaza, me yasa Allah ya ce a'a, ba a cewa. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima cikin yin wannan abu. Duk in ka ji Allah ya ce bari, to akwai hikima cikin bari. In ka ji Allah ya ce kai, akwai hikima cikin kai ɗin nan, ko mene ne shi. Dan haka ba a cewa haka nan. Kuma duk wanda ya ce kaifa takunu sifatullahi, ko yake ta'alili lima qala kaza wa kaza, don mi Allah ya ce kaza da kaza, bal yusallimu lillahi azza wa jalla, kawai ana miƙa wuya ne zuwa ga Allah, kawai ana miƙa wuya, li'annahu ta'ala, saboda shi Allah ta'ala madaukakin sarki, la ya'lamu al-kayfiyati illa Allah, ba wanda ya san kaifiya Allah sai shi kadai, kaifiyar sifar Allah sai shi kadai. An gane? Ba wanda ya san sai shi. To da daidai ne mu tsaya ko? To, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.